Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wujud. Kashfi ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba. Kwana biyu ban yi bidiyo ba. Lafiya na kalau. Ina nan kalau. Lafiya na kalau. Kawai dai kowane abu da lokacinsa ne. Kuma ayyukan da muke yi da yawa. Na yi alkawari 'yan Abuja. Jirgi na zai sauka garin ku ba da daɗewa insha Allah. Saboda karon can mun tafi, akwai wani matsala ne a gida. Tafi haka zalika an bar baƙi. Yanzu alhamdulillah. Ga abun da nake son yi magana kai. Ko ka san wannan? Ana kiran shi da yaren mu Fulani kenan, Elelelu. Bambara sun ce Ngonanje, Hausawa sun ce Belbela. Mai gida, zan baka sirri a cikin belbela. Baka taɓa ji ba. Baka taɓa ji ba. Saboda me yasa wanda ya bani ko kuma inda na koya. Shanu ɗaya, biyu, uku na bayar, haka zalika cikin Sahara suke. Yaren mu ma ba ɗaya ba, rubutawa aka yi da Arabi. Na zo na zauna ina karanta. Yaren mu ma ba ya ji balle ya gaya ma. Haka zalika kai ma baka jin yaren shi balle ya gaya maka ƙaryanka. Shi da ya koya ma ba a nan ya koya ba. Sai sa na gaya maka. Shanu ɗaya, biyu, uku, shanaye guda uku na bayar. Ko namiji ne ko na mace ne, shanu dai uku, ko ƙanana ko manya dai shanu shanu ne. Ni ba zan zauna in ce maka manya ne kaza kaza kuma. Ni dai na san ran shanu rai uku, shanu uku da shi yake koyo. Ko za ka ba shi kuɗi sai ka siya shanayen da kuɗinka ka kawo, fa in ba haka ba zai baka ba. Saboda wanda ya ba shi ko kuma inda ya samu ni ban sani ba. Yarjejeniya suka yi da su. Kar ya karɓa kuɗi. Sai dai ka karɓo abu mai rai, dabba kenan. Yace telin telin da mutum za ka bayar sai su koya ma. Baya zamanin jahiliya kenan. Yanzu duniya an ga juna, musulunci yana da ƙarfi. Sun juye su akan dabba. Dabba za ka bayar guda uku sai su baka sirri. Bari in fara maka da kansa. Kan. Zan fara maka da kan nan. Tukunnan zo maka sauran gangan jikin shi. Kan belbela mai gida, kar ka yi wata wata kan belbela. Da tsaka. Idan kana ganin malamai ana kiransu gobe da nisa, ko kuma wani abu ya zo haka kawai sai malami ya tashi ya tsaya, kaga yana neman tsaka, akwai wani abun da ya shigo ne shaf shaf, yana so ya dakatar da abu. Don wannan kan tsaka nan yanzu, kan tsaka da wannan kan belbela, in kaga dama za ka dakatar da control da shi. In kaga za ka dakatar da gwamna da shi, in ka so za ka dakatar shugaban ƙasa da shi, ko zai mutu zai dakata. Abin da baka iya ba kawai ka bari. Me yasa na ce haka? Kamar wannan filin ka nan ce za a ƙwace. In ka yi wannan ba isa ba. Kamar wannan abun baka so, su kuma sun ce ko kana so ko baka so sai ya yi, za ka iya dakatarwa da shi, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Belbela da tsaka ba sa shiri. In belbela ya ga tsaka, duk gashin jikin shi yana fita. Sabo zai ƙara tsirowa. Idan ya zauna kan bishiyan da akwai tsaka, duk gashin jikin shi zai fita gaba ɗaya. Alkawari ne. Sabon gashi zai sake tsirowa jikin belbela. Ba sa shiri. In ka haɗa abu biyun nan kamar poison ne. Ai kaga misali kawai bari mu je maka kan masu amfani da technology. Za su haɗa chemical da chemical su gyara rashashi da shi. Chemical ɗin ba zai tashi ba sai an taɓa ba. Me yasa? Abu biyu ne ba sa shiri. Chemical da wuta ne ai a ciki. Idan ka taɓa wutan zai ƙona chemical ɗin, dole ne za a yi ƙara ba. To idan wutan bai shiga cikin chemical ɗin ba, ta yaya chemical ɗin zai tashi? Ai ba zai tashi ba ko? To shi ne wannan ma haɗi ne. Za ka haɗa abu biyu da ba sa shiri ka yi biya buƙatan ka da shi. Rasashi yanzu ai chemical ne ba? To amma in babu wuta ai ba zai tashi ba. Wannan wanda ya yi karatu ne zai iya gane manufana, wanda bai yi karatu ba zai iya ganewa.
Wannan ya fi harshashi ma hatsari. Kan balbela baka sani ba ne. Za a iya ɗaure mu gari sukutum da wannan. In baka kunce ba lahira ba wanda zai iya ce ma ƙala. Ni na gaya fa mai gida. Duk abin da na yi ko kuma duk abin da na faɗa ma, idan ka ɗauka da serious to, in baka ɗauka ka bari. Kaga bana son naka, bana son kiranka. Ban ce ka zo, bana son kuɗinka. Godiya ma kar ka yi mun. Bana so. Godiya ma kar ka yi mun. Ina zuwa. Ina wani aiki, ina zuwa. Godiya ma kar ka yi mun. Bana so. Ka gode wa Allah. Ni da kai ba ɗaya ba ne. Mai gida baka yanzu ka zage ni ba damuwa. Saboda baka san ni ba. Me yasa na ce maka ban da maƙiyi? Akwai wani abu a ƙasa ne sai yasa na ce maka ban da maƙiyi. In ba ka ba mahalukin da bai da maƙiyi. Ni ne na ce ban da shi, zuciya na yana da fari. Dan me yasa in na ɗauke ka kai maƙiyina na yi gaba da kai, wallahi kwana 3 ya ma yawa. Allah zai jarrabta ka da wani masifa. Saboda me yasa? Ayyuka ne a baya wanda muka yi. Tun ba mu san wannan lokacin zai dawo, mun riga mun yi su. Kuma ba su karyewa, ka gani? Baka ga akwai wasu malamai ransu ya ɓaci yawunsu, hawayensu haka suna tarewa ba. In hawayen ya ɗiga kan rigansu kawai za ka mutu. In har hawayensu ya jiƙa rigansu, kai da ka sa suka zubar da hawaye za ka mutu. Bai da wuya ma kwata-kwata. Ka san kifi tarwaɗa? Da kwaɗo na ruwa? Ai kwaɗo na ruwa shi yake haifan tarwaɗa. Ina aiki. An jima ka kira. Kwaɗo na ruwa shi ya haifi tarwaɗa. Amma in sun girma ba su kama aiko. Da shi ake yi mai gida. In hawayenka ya ɗiga kan riganka kawai wanda ya sa ka zubar da hawaye zai mutu. Ko shekarunsa nawa ne ni ban sani ba, Allah dai ba zai bar shi a duniya ba. In ka yi amfani da wancan, ni ba zan gaya ma ba. Ire-irensa da yawa mun yi amfani da su. Ka gani? Kan belbela empty nan don Allah yanzu in kana tantama ne, ka yanka iya bakin nan kawai ka ƙona, ka saka a mai. Kana so ka je ka ga wani babban mutum ya baka wani abu, amma in ka je yana ma kwarjini baka iya magana. Idan ka ƙona sai ka saka tokan kawai a turare ka shafa ka je. In ka haɗa ido da shi duk abin da ka ce mai ba za ka bar gurin ba ma. Zai haɗa ka da wani yayi wani ka je ka ba wani kaza wani abu kaza. Ba zai tashi ba, ƙarya ne. In ka daka kan belbelan nan duk abin da ka yi baya yiwuwa. Duk aikin da ka yi baya yiwuwa. Duk inda ka shiga kai dai gashi dai gashi ka daka kan belbela kawai. Ni abin da zan gaya ma kan belbela ɗaya ma kawai ka daka. In yayi gari ya zamo gari. In ya zamo gari sai ka juya bokiti duka wanka ɗaya za ka yi da shi. Amma ka saka bokiti ka bari yayi awa 3 cikin ruwa. Sai ka zuba ruwa na daidai wankan ka, ka yi wanka. Mai gida, a lokacin da ka zuba ruwan a jikinka ma za ka san ka taɓa magani. Abin da ya sa ni ba zan ma ƙarya ba saboda ba na son naka. Ka gani? Ba tsoronka nake ji ba. Ba na kwaɗayin naka. Dole zan gaya ma gaskiya. Saboda in ka ga mutum yana ƙarya, abu uku ne. In ya rena kanshi zai yi ƙarya don ka yarda da shi. In ya yi kwaɗayi zai yi ƙarya don ka ba shi. In ya ji tsoronka zai yi ƙarya don ka bar shi da ransa. To ni ba na tsoronka. Ba na kwaɗayin naka. Haka zalika ban raina kaina ba. Kar da kar zan gaya ma. Mai gida, mu je zuwa gashin belbela. Macen da duk in kin samu juna biyu kawai yana zubewa. In kin samu kawai yana zubewa, idan al'ada ya zo miki kafin a samu juna biyu ki ƙona gashin belbela nan. Ya zamo toka, ki ƙona shi sai ki haɗa shi da abu mai zafi kamar citta ko barkono. Daidai lokacin al'ada in ya zo ɗin, za ki ringa ɗiba ne rabin cokali kina zuba a tea ko shayi ko wani abu da ki ringa sha da zafi zafin shi. In har kin samu juna biyu za ki haifa da yardan Allah. In kana son farin jini kasuwa, jama'a su taru, ka nema gidan belbela. Ba ka samu ba, ka cire hanjin belbela ka haɗa da gidan ka daka. Ka ringa aiki da shi ka gani. Mutane ne za su zuwa ma kamar cinnaku. Ni na gaya fa. Ka san ni ba na son naka kuma ba na tsoron ka, ba na bukatan abunka. Gaskiya zan faɗa ma. In ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Kar ka kira ni a waya, kar ka ba ni kuɗinka, ba na so. Haka zalika sirrin da nake bayarwa ba wai neman kuɗinka ko don in samu mutane ko farin, no, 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 no. Duk Allah ya riga ya bani su. Zan baka ne fi sabilillah. In baka gamsu ba ka bari. Babu lalle babu dole.